Yalo Zakiya! Zakiya! Ina Freedom Radio wallahi Zakiya. Wallahi Zakiya, ina gaya miki, shinkafa aka kawo min da nama. Zakiya, daɗi zai kashe ni, Zakiya. Gaskiya ba a bani mota ba. Amma an mun tarbar da gaskiya na ji daɗi sosai. Duk comedian da suke Najeriya aka duba aka ga wannan yaron ya dace a kira shi wannan biki na babban gida. Ni ba abin da zan ce sai dai godiya. Kaga na je an ba da abinci. Wannan duk wanda ya ce ma ya je gidan nan, wai ya ce ma ya fito, kai yunwa ma ba ma ta shiga gidan ba. Ta ƙofar gidan ma ba za ta wuce ba yunwa ranar bikin. Zakiya, magana ta gaskiya, wannan dan waken ki kira almajirai ki raba musu su ma su ci arzikin gidan nan tata. Zakiya, ba na gaya miki ba, tun sauran sati ne zan daina cin abinci. Karo nake da kaza kawai Zakiya, wallahi ko yunwa ta gani sai ta gudu. Sunana Sunusi Ya'u, wanda aka fi sani da ke Sunusi na Zakiya.
To, na Zakiya, takaitaccen tarihinka.
Tarihi na. Da farko dai ni an haife ni a Kurna, Kurna Line Pole. Na yi firamare a Goburawa Project Primary School da ke Kurna Asabe. Na zo secondary school, na yi GSS Kurna Asabe. To, na kammala secondary school, iya nan na tsaya.
To, ta yaya ka fara wannan barkwanci a kafar sada zumunta, musamman TikTok?
TikTok, na fara TikTok ne ba da niyyar in zama ɗaya daga cikin TikTok ba. Ina buɗe data ina shiga ina kallon mutane da yawa wanda hakan yana sa ni nishaɗi. To ka san shi abu in dai kana da rabo a ciki ko kuma kana da confidence akan abun, kamar yadda kake kallon wancan kai ma wani lokaci zai iya zuwa da za ka fara yin abu. To cikin ikon Allah sai na fara. Wanda aƙalla yanzu na kai shekara 2 ma ina TikTok, ko bai kai shekara 2 ba kaɗan ne. Na yi content kala kala. Na yi coach a TikTok. Har yanzu wasu in sun ganni coach suke ce mun. Sannan na yi garuwa wanda ake cewa ɗan garuwan TikTok. To cikin ikon Allah shi wannan content ɗin na Zakiya shi ne wanda ya yi trending ɗin da bai taɓa yi ba.
Shi ne ya karɓu.
Shi ne ya karɓu. Wancan ɗin ma ya karɓu amma dai wannan shi ne wanda kowa ya fi sani na da shi.
To, ya aka yi tunaninka ya zo ka ƙirƙiri wannan content ɗin ko kuma wannan shi salo ɗin?
Shi ka san duk yanda aka ce mutum yana da ra'ayin abu kuma yana son abu, a ko da yaushe yana cikin tunani ne akan ya za a iya ga ya ci gaba akan abu. To ita na ƙirƙiri wannan ne abun ne akan ka ga yanzu yanda muke wahala a cikin ƙasa na yunwan abinci da mene ne. To ka ga daga lokacin da na nuna wannan ɗina akan abinci, to mutane dole za su ringa bibiya akan abu. Ka ga yanzu idan za a yi biki, ba fa wasa nake ba, kar ka ga kamar cewa wai wannan abun da nake comedy. To a gaske ma yana faruwa. Yanzu idan za a yi biki ko a rabi, ban ce duka ba, wasu da yawa suna nan ana zuwa ne a ɗan rage yunwa, ko ba haka ba ne?
Girki ke kai su.
Yauwa. Ai ba wai girki zai kai ka ba, za ka je don kara mana ka ga ƙoƙarin ka yi wa mutum kara. Amma girkin na in ka ci za ka rage. In da wata 500 ɗinka da kake tunanin za ka je ka ci gurasa, ka ga in ka je nan tana nan sai a canza wani lissafin kuma.
To, ita wannan Zakiyar akwai ta koko dai kawai samar da ita aka yi domin barkwanci?
Akwai Zakiya. Zakiya akwai ta.
To, ana tare an shige daga ciki koko dai fata ake yi?
A jira zuwa na dai. Wannan ai kamar ka shigo mun cikin wannan ɗina ne. Ai idan na faɗi wani abu da ke wannan ɗin Zakiya, kamar na kawo ƙarshen aikina ne.
Gaskiya ne.
Akwai lokacin da zai zo komai za a gani. Mutane suna bi na daki daki nan ba da tsayi ba za a ga Zakiya.
To shi kenan. To, ana ganin cewar yanda kake hargitsewa idan ka ga abincin nan. Wai shin a gaske ma haka kake idan ka ga irin wannan girki gaba ɗaya rikicewa kake kamar baka taɓa ganin irin wannan girkin ba?
Shi abinci ka gane? Ai abinci abinci ne. A gaske ba haka nake ba amma fa ban ce ma wai yanda nake nuna a bidiyo ina ƙarawa. Ka gane? Amma abinci abinci ne.
Duk inda na ga abinci, abinci, abinci ne.
To ga misali, ɗan gwadawa mai kallo yanayin da kake yi idan ka ga abincin ko kana tare da abincin, in kana kiran Zakiya ɗan gwada.
Ok, idan na ga abinci haka.
Eh, ɗan gwadawa masu kallo.
Yalo Zakiya! Zakiya! Allah Allah ne Zakiya, abinci ya samu. Ina gaya miki malamu ba abin da baya siyarwa. Wallahi Zakiya, a gabana wani mutum ya sai kaza, yana gama ci ya manta motar shi.
Daga farawanka zuwa yanzu, ya kake ganin yadda al'umma suke karɓar abun, kuma kai wani ci gaba ka samu?
Gaskiya ni daga fara wannan abin nan ba abin da zan ce wa Allah sai dai godiya. Sabida yanda mutane suka karɓi abun da kuma yanda ake mun addu'o'i a comment.
Ina batun SA Tinubu ko kuma a ce gidan Ɗantata da ka je, an ce wai ka fito da mota. Ya abin yake? Da gaskiya ne ko kuwa dai an dai ɗan samu dai alkhairi ne?
Gaskiya ba a bani mota ba. Amma an mun tarbar da gaskiya na ji daɗi sosai. Duk comedian da suke Najeriya aka duba aka ga wannan yaron ya dace a kira shi wannan biki na babban gida. Ni ba abin da zan ce sai dai godiya. Amma maganan mota, gaskiya ba a ban mota ba.
Wato an ji ƙararrawa mai hargitsa waya ko? Ko
Kai, kai dai bari kawai.
To baya ga wannan, akwai wani bikin shi ma wanda za ka ya tsaya ma a rai an samu alkhairi?
Akwai bukunkuna da yawa, ina da bukunkuna wanda na samu alheri sosai kuma na ci na ƙoshi. Na ci nama, na yi karo da kaji. Kaga bikin gidan Ɗantata, bikin Salma Sa'adina, na je. Kaga na je an ba da abinci. Wannan duk wanda ya ce ma ya je gidan nan, wai ya ce ma ya fito, kai yunwa ma ba ma ta shiga gidan ba. Ta ƙofar gidan ma ba za ta wuce ba yunwa ranar bikin.
An yi hannun riga.
Kai, ina gaya ma ranar abinci idan aka kawo ma abinci, kana gama cin wannan sai wannan. Kana gama cin wannan sai wannan. Yaro na da yake haska mun bidiyo, haka ne mun ina miƙon wayana na dake cikinsa kamar zai amai sabida ya ci ya ƙoshi. Sabida sai muna cin wannan fa ina gaya ma na fara ci kawai zan gano wancan. Ranar na san babban gida na je wallahi. Ai Allah Allah ne kamar yadda na faɗa, Allah Allah ne.
To a kafofin TikTok akwai wata kyauta da aka yi maka wadda ba za ka manta ba ka ji daɗinta?
Gaskiya kyautar da ba zan manta da ita ba, ko kuma in ce abin da ma ba zan manta da shi ba a TikTok, wannan guda ɗaya ne.
Na gidan Ɗantata.
Na gidan su Salma Sa'adina Ɗantata. Wanda ina ganin cewa ni kaina da aka ce mun zan je bikin ji nake kamar ni ne zan je kuwa. Sai da na tabbatar na ganni a cikin falon.
To amma yaya, tunda abu ne wanda ake yi na nishaɗi barkwanci, yaya karɓo abun da ka je kana yi?
Da na je ina yi kamar yadda ka gani, duk wanda ka gani a cikin falon nan manyan mutane ne ko kuma in ce manyan mata ne da suka san cewa wannan yaro ne da yake barkwanci, wanda an mun kara ta mutunci, ba a nuna ƙyama ba ko kuma wani abu. Ina shigowa na fara bidiyo, kowa ya nuna nishaɗinsa, wasu daga ciki ma suke zaro wayoyi ana mun bidiyo. Na fara bidiyon, ina yin bidiyon na fara jin kuɗi a sama na, wanda ga abinci ga kuma kuɗi, da kuɗi ake siyan abinci. Kaga idan na fita cewa akwai kuɗin da zan siya wani abincin fa, to kaga wannan kwanciyar hankali zai ƙara zuwan mun. To shine a lokacin nake cewa gaskiya Allah Allah ne, Allah Allah ne Zakiya. Wanda an mun alheri. An mun alheri kuma an mun tarba ta mutunci. Ba abin da zan ce wa gidan su Salma Sa'adina Ɗantata sai dai godiya. Allah ya ƙara arziki. Allah ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya haɗa mu aljanna albarkacin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. To yanzu tunda aljihu ya yi nauyi, Zakiyar za a kawo mata abokiyar zama ko kuwa dai daga ita ba ƙari?
Wannan duk na gaya ma dai ba wannan ba ne.
Eh, lokaci zai bayyana.
Yauwa.
Haka. To ya kake ganin idan ka shiga cikin al'umma, Daga farawanka zuwa yanzu, yanda kake ganin mu'amala tare da mutane?
Gaskiya mu'amala na ya canja a lokuta da yawa. Saboda da yawa waɗanda nake tare da su yanzu, abokaina, suna ganin cewa kamar wulaƙanci ne yanzu. Bana samun lokacin da muke haɗuwa da su sakamakon irin tallace-tallace da nake samu. To ina samun tallika ne da yawa. Kaga dole a da in ina ɗaga waya kamar 10, a yanzu dole za ta kai irin 30 haka ko 40. Kaga dole sai an uzuri in message ne na WhatsApp, dole shi ma zai canja.
To amma kowace nasara tana tafe da tuntuɓe na ƙalubale. Waɗanne ƙalubale kake fuskanta a yanzu haka da ka fara karɓuwa misali?
Ƙalubale da na fuskanta kafin ma na fara wannan ne na wani bidiyo da na yi a kan wanda muka yi da wani abokina. Ya sa kayan Civil Defense, ka gane? Da ya sa kayan Civil Defense, ni kuma ina cikin motar nan. Ina cikin motar nan muka yi bidiyo. To sakamakon kaga shi ya sa kayan, sakamakon ni kuma a lokacin ba zan ce na ɗaga ba, na fara ɗaga. Duk da har yanzu ba mu je inda muke ba.
An fara saninka.
Amma muna wa Allah godiya iya wannan ɗaukaka da ya mana. To shine aka kama ni. Daga na ɗaga wayar wannan sai na ji Civil Defense wannan ya kira ni yana zagi na. Wannan ya faɗa mun magana, wannan ya faɗan magana. Suna ta nema na dai ba a same ni ba. Ka gane ko in ce ba ma bibiye ni ba. Na dawo daga kasuwa, akwai guri da nake zama nake danna waya. Wanda na san za a iya tracking ɗina, na sauke layukana. Na tsorata sosai. Ina kasuwa na tsorata, na kasa ma wani business ɗina da nake. Sai na fito da daddare. To ina kunne da yake na saba da waya. Kai ka san aka ce ka saba da waya. Kawai sai na ɗauko waya. Ina ɗauko ta, ina kunna ta minti 10 ba a yi ba. Kawai na ga wani ya miƙo min hannu mu gaisa. Ina miƙo mai hannu muka gaisa da shi. Sai ya nuna mun mu shiga mota aka tafi da ni. Da aka tafi da ni aka kai ni can ofis ɗinsu na Civil Defense, dan a can na kwana. Da na kwana a can, ka san aka kama ka cewa ba a san an kama ka ba. Dole za a so abokan business ɗinka su ɗan yi magana a kan abu. To yayana da yake sai ya karɓi wayana, sai ya ɗan ɗauki wanda yake ganin kamar ina makusanta ne da ni, ina bidiyo da su. Sai ya kira su yake gaya ai an kama kaza, an kama kaza. Duk yake kira su ya gaya musu yake magana akan su yi bidiyo a taimaka mun, a sako musu ɗan uwansa a matsayinsa na ɗan uwana. Amma cikin ikon Allah da ya kira babu wanda ya bidiyo sai mutum ɗaya wanda ba zan kama suna ba, kuma har yanzu ba zan daina godiya ba. Wanda ni ina ganin a lokacin a matsayinsu na abokan business ɗina da aka kama ni aka gaya musu ya kamata a taimaka kai bidiyo ka fito kai magana, sabida idan kai magana ka za ta ba da gudummawa ko da ba ka sa an sake ni ba. Amma aka nuna cewa ni ban kai ba, ban shiga sahunsu na celebrities ba. Shi ya sa daga lokacin na ja baya na koma gefe nake abina. To kuma ka ga cikin ikon Allah, Allah sai ya kawo lokaci.
To ya aka yi ka fita? Gargaɗi suka yi ma suka sake ka ko kuwa ya?
Gargaɗi aka yi mun, aka yi mun gargaɗi da aka gama sai aka sa ni wani bidiyo wanda na dafa ƙasa ƙafata tana sama na ba su haƙuri. Wanda wannan bidiyon ne duk inda na yi mai dariya ya yi dariya, ka gane? Wasu su yi dariya, wasu su yi dariya. In har abun yana ƙona mun rai sai na koma nake gaya babanmu. Take ce mun duk wani abu da ka gani kana yi a rayuwa dole sai ka fuskanci ƙalubale. In dai ka ci gaba akwai lokaci da zai zo. Akwai lokaci da zai zo in sha Allah za ka ga nasara abu. To ni kuma tun da mahaifiyata ta gaya mun wannan na san cewa in sha Allahu akwai lokaci da zai zo zan ga wannan. Shi ne ya ƙara mun confidence ban daina abin da nake ba na ci gaba.
Haka. To yaya su waɗancan mutanen waɗanda suke ganin cewar sun yi gefe da kai saboda wannan ƙaddara da ta faru yanzu da kuma aka yi tuntuɓe da alkhairi ga misali, yaya alaƙar taku ta kasance?
Ai ka san shi abu idan mutum ya yi ɗan adam saurin mantuwa gare shi. Ni yanzu ko da ace mutum zuwa yayi gurina in dai wani abu ne na bidiyo ko mene ne, ni ba zan ce ba zan yi da kai.
Amma na san cewa tabbas na ji babu daɗi a lokacin nan. Wani yana jin cewa kamar idan yayi bidiyon nan zan ƙara yin sama. Wanda kuma bidiyon da aka yi mun sai aka yi mamaki aka ga account ɗina. To da aka gama bidiyon sai aka ce mun zan ɗora shi 2 day a account ɗina. Kwana 2 zan ɗora shi a cikin account ɗina. Wanda da ya kwana 2 sai na sauke shi.
To daga ƙarshe muma muna so ka ɗan yi mana ɗan barkwancin nan. Ga misali a ce ka zo Freedom Radio kuma an sauke ka da irin wannan kaɓaki, ɗan yi mana mu gani yaya abin zai kasance misali.
Yalo Zakiya! Zakiya! Ina Freedom Radio wallahi Zakiya. Wallahi Zakiya, ina gaya miki shinkafa aka kawo min da nama. Zakiya, daɗi zai kashe ni Zakiya.
To a ƙarshe wane fata kake ga masu bibiyarka masoya?
Ba abin da zan ce wa masoya na sai dai godiya. Ina godiya da irin yadda suke ban ƙwarin gwiwa da kuma yadda comment ɗinsu yake zuwan mun na fatan alkhairi. Ba abin da zan ce musu sai dai godiya. Allah ya saka da alkhairi.
Wane albishir za ka yi musu?
Albishir wanne kenan?
Amma a nan gaba me za su sa ran za ka kawo musu?
In sha Allahu yanda suke alfahari da ni da mabiyana na kowanne gari da kuma na unguwa na Kurna. In sha Allahu a ko da yaushe addu'a nake Allah ya ƙara ɗaukaka. Duk abin da kake yi ba kai kake yi ba, Allah ne yake ma. Barantana irin aikina na irin surutun na wanda ba rubutu nake ba. Samun kyamara ake. Kaga duk abin da kaga ka yi cewa wannan ba ka isa ka ce kai kake yi ba, Allah ne yake yi ma. Ni a ko da yaushe ina sa Allah ne yake mu kuma zai ci gaba da mu. In sha Allahu zan zama abun kwatance.